Gaishe ka babban sarki, gaishe ka. Gaishe ka babban sarki. Gaishe ka.
Su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, sunana Ahmad Abbas Sanusi, kuma sarautar da aka bani a yau ita ce Yariman Kano. An haife ni a gidan nan shekaru masu yawa, fiye da shekara 50. Na yi karatu na a primary, na je makarantar Barewa College ta Zaria, sannan na je King Saud University a Saudi Arabia, na je kuma European University a Indonesia, na je America na yi karatu, na dawo kuma na yi karatun master's degree ɗina, na fara aiki a banki, kuma na je ƙoluwa har na kai director a Central Bank, na yi director a Ministry of Aviation a wurare har guda uku. Sannan kuma yanzu ina kasuwanci na, kuma na shiga sha'anin sarauta. Shine takaitaccen tarihi.
To yallaɓai, wane irin ɗimbin farin ciki za ka bayyana da wannan sarauta da aka baka a daidai wannan lokaci?
To, farin ciki na buɗaɗɗe ne, dogo ne kuma mai faɗi. Duk inda sarauta ta haifa, burinsa a ce ya samu muƙami na sarauta. Abinda iyayenmu suka tarbiyyantar da mu a kai kenan, kuma iyayenmu har suka koma ga mahaliccinsu, abinda suka sani kenan, abinda suke yi kenan. Saboda haka idan muka taka matakin da suka taka, ai ba wani farin ciki da ya wuce wannan. Shi ne farin ciki saboda gado.
Yallaɓai, akwai yabo da ka samu daga bakin mai martaba. Wane iri daga bakin mai martaba da kuma dalilai da ya sa har ya baka wannan sarauta? Me za ka iya cewa?
To, sarki dai na farko ubana, na biyu kuma zumunci na da shi, zan iya bugar ƙirji in ce a cikin dangi yana ɗaya daga cikin mutanen da nake da kusanci da su tun shekarar 1979. Kuma zumunci na tsakanina da shi zumunci ne mai ƙarfi da gaske. Kuma ba dai ai ba zan iya bayyana ba dai, tsakaninmu da shi kawai sai Allah, shi kenan abin da zan ce. Tsakaninmu da shi sai Allah.
Wane saƙo za ka yi turawa ga ɗimbin al'ummar da suka jama'a da suka halarci wannan naɗin sarautar taka?
To, godiya ta musamman ga dukkan al'umma da suka zo, manyan baƙi da dukkan al'umma na ƙasar Kano da Najeriya, don wannan taro ya wuce Kano. Mutane sun zo daga dukkan wurare daban-daban a Najeriya. Muna musu godiya, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ba mu ci gaba da kuma kwanciyar hankali. Allah kuma ya ba mu damuna mai albarka. Abin da za mu ce kenan.
Fatan farin ciki zuwa ga mai martaba.
To, muna godiya ta musamman ga mai martaba. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara mashi lafiya.